Wannan hadisin daga Buraida radiyallahu anhu, Allah ya daɗe shi. Qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce, man taraka salatal asri, duk wanda ya bar sallar la'asar bai yi ta ba har lokacin ta ya shige, faqad habida amaluhu, aikinsa ya tawaya, aikinsa ya tawaya. Amma zahirinsa shine aikinsa ya lalace, aikinsa ya lalace. In ba ku manta ba, akwai wani malami da bidiyon sa ya ta yawo, wani short video abin nan, ya ɗaga mutane hankali kwanakin ba, cewa duk wanda bai sallar la'asar ba ayyukansa gaba ɗaya na baya sun rushe, duk ayyukan da ya sun rushe. A'a, ayyukansa sun tawaya, duk wanda ya bar sallar la'asar. A wata riwaya, man taraka la'asara hatta taghriba ash-shamsu fa ka'annama witira ahlahu wa malahu. Wani hadisin kai, ba riwaya ba. Duk wanda ya bar sallan la'asar har rana ta faɗi bai yi ta ba, to kaman ya tauye iyalansa, an tauye masa iyalansa da dukiyansa. Naqasa maluhu wa ahluhu, iyalansa sun tauye da, wato kaman kai asaran wani ɓangare na dukiyanka da wani ɓangare na me, na iyalanka. To kaga yana ƙara fassara mana wannan, ma'ana kai asaran wani ɓangare na aikinka, ba aikinka duka ya rushe ba. A wani hadisi na Buraida da hadisin ama, man taraka salatal asri muta'ammidan ahbata Allahu amalahu, duk wanda ya bar sallar la'asar da gangan, Allah ya tauye masa aikinsa. Ba wai ayyukansa sun rushe gaba ɗaya ba. Abin da ke rusa ayyuka shine me? Shine shirka, shine shirka, shine ridda, fita daga musulunci. To bari in ga mana, karanta mana abin da malamai suka ce. Ibn al-Arabi rahimahullah, mai Alqabasat, sharhin Muwatta Malik, kuma shine mai Ahkamul Qur'an, ya ce abin da ake nufi bil habadi, al muradu bil habadi huna nuqsanul amal, nuqsanul amal fi dhalika al waqt. Abin da ake nufi da rushewa, tauyewan aikin, rage aikin a wannan lokacin wanda ake ɗaukaka ayyukan bayi zuwa ga Allah ta'ala. Ma'anansa, la yasulu ala ajri man salla al-asra wa la yurfa'u lahu amaluhu hina idhin. Yanzu ba mun ce mala'ikun suna tafiya da la'asar ba ne? To lokacin da aka tattara ayyukan nan tun na asuba har zuwa la'asar, kai kuma baka yi la'asar ba, mala'ika ya haura ya tafi sama, to ya tafi ba sallar la'asar ɗinka. To kaga dai a wannan aikin da aka kai na saman sun naka ya tauye, domin babu la'asar a jiki. In ka yi ta daga baya sai dai a haɗa ta da sallar magariba kenan. Shine ma'anan hadisi, in ji Ibn al-Arabi. Ibn al-Malik rahimahullah ya ce laysa zalika min ibdali ma sabaqa min amali. Wannan hadisin ba yana nufin bata abun da ya riga na ayyukansa ba. Ba ai mutum bai sallar la'asar a lokacin ta ko a jam'in ta ba, ana nufin duk ayyukansa na ba sun rushe, yayi aikin banza shekara 40 da yana ibada. Ba haka ake nufi ba. Fa inna zalika fi haqqi man mata murtaddan. Wannan kan a haƙƙin wanda ya mutu yana mai ridda ne, to shi kuma duk ayyukansa sun ɓaci. Saboda faɗin Allah ta'ala, wa man yartadda minkum an dinihi fayamut wa huwa kafirun fa ulaika habitat a'maluhum fi dunya wal akhirah. Duk wanda ya ridda ya bar musulunci, to wannan kuma ya mutu yana kafiri, to wannan ayyukansu ya rushe gaba ɗaya a duniya da lahira. Saboda haka wanda ya ridda ya bar musulunci shine wanda aikinsa ya rushe tun farkon musuluncinsa har zuwa wannan lokacin, ya lalata aikin. Inda ya mutu yana kafiri, zai tashi ranar kiyama bai da wannan aikin kwata-kwata. Ba wanda bai yi sallar la'asar akan lokaci ba, ko wanda bai jam'in la'asar ba. A'a, shi tauyewa ne aikinsa. Abin nan, aikin da wannan mala'ikun suka tafi da shi na lokacin la'asar, to shi fa an tafi ba la'asar ɗinsa. Kaga wannan aikin ya rage, wannan la'asar ɗin ne ba a tafi da ita ba kuma a wannan lokacin. Kaga aikinsa tauye ne. Sauran mutane kuma har da la'asar ɗinsu aka tafi da shi, har da sallolinsu na la'asar. Shine ma'anansa. Sai ce bal yuhmalu al-hubutu ala nuqsani amalihi. Ana ɗaukan al-hubut cewa ya ɓaci nan a bisa tauyen aikinsa, aikinsa ya tauye, ba cikakke ba ne a wannan lokacin. Shine ma'anan hadisi. Ma'ana an ɗauke wannan, an kai aikin sama, shi kuma babu me, babu nasa aiki. To kaga kenan shine mai ma'anan faqad witira ahlahu din kenan. Ya yi asaran iyalensa da dukiyansa, ma'ana faka annama witira ahlahu wa maluhu, wato kaman ya dan rasa wani abu na iyalensa da dukiyansa, ya yi asara.
To shi ma ya rasa wani abu na ayyukansa, don an haura sama da ayyuka amma ba la'asar ɗinsa saboda bai yi ta ba a wannan lokacin. Sai dai daga baya ta zama carry over, daga baya shikenan sai a haɗa ta da sallar magariba da sauransu in yayi. Amma ana nufin cewa aikinsa ya ɓaci gaba ɗaya ba. Wannan hadisi yana mana falalan sallar la'asar, kuma ita ce as-salatul wusta, sallah madaukakiya wanda Allah ta'ala yake cewa hafizu ala salawati was salatil wusta wa qumu lillahi qanitin. Ku kiyaye salloli, musamman sallah madaukakiya ita ce sallar la'asar. Saboda ya zo a hadisin Bukhari da Muslim, manzo sama wataran ana abin a yaƙin Khandaq, yaƙin Ahzab, yaƙin taron dangi, sai na Ali bai samu ya sallar la'asar ba har rana ta faɗi. Yazo ya ce ya Rasulullahi, ban yi la'asar ba. Ya ce ni ma ban yi la'asar din ba. To sai manzo Allah sallama sai ya ce mala Allahu buyutahum wa quburahum naran shagaluna an salati alwusta hatta ghabat ash-shams. Allah ya cika gidajen kafurai da wuta da kaburburansu don sun shagaltar da mu ba mu yi sallah mafificiya ba. Ita ce kuma sallar la'asar. Yace har rana ta faɗi ba mu yi ta ba, kaga sallar la'asar ne. Sannan sai ya ce to ai wala aka yi sallar la'asar, sannan aka kawo magariba. Saboda haka kenan sallar la'asar tana da mahimmanci, sallah ce mai falala, Allah ya ware ta ma musamman alqur'ani. Shi yasa idan baka yi ta ba to ka samu matsala ta ɓangarori daban-daban.